Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Mr. Bello, kashi na 32. Turas sai ganin mutane cike da falon, idanuwanta take wurgawa. Ya Mukutar, ya Ali, Anti Rahila da ba sai Modibo da Dada. Gefenta kuma Bello ne kan wheelchair ɗinsa. Idanuwansu suka sarƙe cikin na juna lokaci ɗaya ya saki ɓoyayya ajiyar zuciya. Dama ita yake son gani tun bayan dawowarsa, amma kuma bai sanya zai yi magana ba. Ganin ta da ya sa ya ji daɗi, ya kafe ta da ido yana buɗewa yana rufewa, alamun murna. Gefen bakinsa kuma yana zubar da yawo. Kasa gaba ta yi ta kuma kasa baya. Ya Ali ne ya ce, yau ga iskancin banza irin na Anisa. Mijin ke da ba lafiya ba sani ba komai sai kallon mutane. Dada ce ta ce mamaki take ya Ali ba ta san da labarin dawowar ku ba. Ta faɗa tana kallon Anisan wacce ke kallon Bello. Lokaci ɗaya tana toshe bakin ta kar kuka ya ƙwace mata. Juyawa sai ta koma ɗakin ta faɗa kan gado tana faɗin bai warke ba kenan. Mafarki na ba gaskiya ba ne, take faɗa tana ƙarasa saka kuka. Har ta shige idanuwansa na kanta, haƙuri yayi gwanin ban tausayi. Ya Ali ne ba Anisa da kallo har ta shige yana faɗin tsiyata da Anisa fa wani lokacin sakarya ce. To me abun kuka? Ke da kullum kiye kukan kina so ki koma ki gan shi. Yau kuma ya dawo kuma kina wani sakarcin. Anti Rahila ce ta murmusa tana kallon Bello yanda ya wani ɓata rai. Lokaci ɗaya take faɗin, har ka manta auta ne? Ta faɗa cike da tausayin Bellon. Dada da ta lura da yanda ya tsira wajen ido, sai ta kama hannayensa duka biyun tana faɗin, kar ka damu za ta fito. Haka take kuka kullum saboda tausayin halin da ta barka. Ko ni da ɗan uwanka Anisa ba ta kai mu damuwa ba. Ka riƙe ta ko bayan raina Bello, in ka warke ka so ta kuma ka hidimta mata. Ita ɗin mace ce ta gara a wajenka. Ta faɗa tana kallon sa, hawaye na taruwa a cikin idanuwanta. Shi ma kallonta yake lokaci ɗaya kuma yana limshe idanuwansa. Ko abincin da ya Mukutar ke bashi a baki bai wani ci da yawa ba, duk da dama rabi ya shiga ne rabi ya fito daga bakin. Duka rabin hankalin shi na ga ƙofar bedroom ɗin Anisa da ta shiga tun ɗazun bata fito ba. Modibo ne goge mai jiki inda ya ɓata da abincin. Lokacin magarba ta kawo jiki da za su tafi masallaci. Da shi suka tafi saboda ko a can bayan an fara mai gashin kashi da lokacin sallah ya Modibo zai mai alwala ya saita shi a gabas. Ya bar shi bayan ya gama yin sallah sai shi ma ya zo ya taimaka mishi ya koma. Yanzu ma haka suka yi mai. Ya Ali ya mai alwala suka tura shi zuwa cikin masallacin. Cikin sahu aka yi jam'i da shi. Su kansu ma'aikatan gidan sun zubar da Bello kwalla, hatta sojojin da ke tsaron lafiyar gidan. Haka kuma suka turo shi zuwa cikin gidan har ɓangaren Dada inda suka bar ya Mukutar da ya Ali. Ɓangaren Antirayilan suna magana. Modibo ne ya karaso da shi, Dada kuma ana ciki tana sallah. Yana ajiye shi cikin falon ya dinga kallon ƙofar bedroom ɗin. Anisa kansa na langwaba amma bai gaji ba. Modibo bai kula da shi ba sai Dada ta fito daga ɗakin. Hannunta riƙe da carbi ta ƙaraso falon ta zauna. Kujerar da ke fuskantar ta Bellon tana faɗin har kun dawo. Modibo da ke latsawa ya ce i Dada. Bellon ta ƙura ido amma shi san baya kallon ta. Juyawa ta yi ganin inda yake kallo yasa ta ce gunta zaka? Da sauri ya lumshe ido yana kallon ta. Murmushi ta yi kafin ta ce Allah sarkin baiwa. Modibo kai shi ɗakin Anisa wajen matarsa yake son zama. Ta faɗa cikin tausayin Bellon. Dariya Modibo yana faɗin kin ga laifinsa ne Hajiya Dada? To raka shi za ka yi ko kuwa magana za ka tsaya yi? Yi baffa haka suke kiran shi. Haka suke kiran shi. Dariya yayi. Ita ko Dada ta ci gaba da can jarbunta, shi kuma ya tura shi zuwa ɗakin Anisa. Tura ƙofar Modibo ya sallama yana faɗin to ke matar ga mijinki ya gaji da jiran fitowarki ya biyo ki, ya faɗa yana shigowa da shi cikin ɗakin.
Tana zaune kan sallah tana da suka shigo da sauri ta waigo jin abin da Modibbon ya ce. Saurin miƙewa ce tana kallon shi ko Bello ido ya kafe ta da shi. Yana so ya tambaye ta me yasa take kuka, amma kuma ba halin yin magana. Yana kallon cikin idanuwanta, wani abu na shiga zuciyarsa. Tun ranar da abin nan ya same shi, kukan Anisa ya tsaya mai a rai. Bai taɓa tunanin za ta iya damuwa da shi ba, bayan shi kuma bai damu da ita ba. Ba shi da bakin magana, sai dai ya yi ta magana da zuciyarsa. Murmushi yake, murmushin yaƙi ta yi kafin ta ce, "Lada ma yanzu nake shirin fitowa." Dariya yana faɗin, "Ke dai kya ji da shi. Jan aji ne kawai a sassautawa babba lelan mukin gan shi dai ba lafiya ne da shi ba," ya faɗa yana ficewa. Fitar Modibo ya sa ta saurin sun koyar da kai ƙasa tana wasa da gefen ɗan kwalinta. Shi ko ƙura mata ido ya ko ƙiftawa baya yi. Domin yanzu idanuwansa su ne gabaki ɗaya jin shi da kuma maganar shi. Jan kamar yana kallon ta ya sa ta ɗago kanta, karaf suka haɗa ido. Kansa ya karkace gefe, amma kuma bai daina kallon ta ba. Tausayi ya bata ta zauna gefen gadon tana faɗin, "Kun da lafiya?" Ta faɗa kai tsaye tana kallon sa. Bai mata wani alamu ba illa ta ga ya mai da idanuwansa ƙasa. Shiru kawai ce tana bin shi da kallo. Tausayi ƙwalla na taruwa a cikin idanuwanta. Lokaci bayan lokaci sai ya ɗago ya kalle ta kuma ya mai da idanuwansa ƙasa. Kusa da shi ta ƙaraso tana faɗin, "Kana son wani abu ne ko yunwa kake ji?" Lamshe mata ido ya buɗe alamun a'a. Ajiyar zuciya ta sauke tana kallon sa a raunane tana durƙushe a gabansa. Yawun da ke zuba ne duk ya ɓata gaban rigarsa. Bata san sanda da sa gefen ɗan kwalin a bayarta ba ta shiga goge mai. Amma bata yarda ta kalli fuskarsa ba. Kura mata ido ya cikin zuciyarsa yana jin wani iri game da ita wanda ya kasa ganewa. Sai da ta gama ta koma ta zauna a gaban shi. Bata bari sun haɗa ido ba, shi ko ya kafe ta da ido. Kamar ita kaɗai yake iya gani ya ji daɗi. Sun jima zaune shiru bata ce komai ba. Cikinta nake ta faman ƙugi saboda yunwa ya sa ta miƙe za ta fita. Saboda kallonta yana so ya juya kansa amma ya kasa. Kaɗan ya rage bai faɗo a kan kujerar ba. Da hanzari ta dawo gunshi ba san sanda ta riko duka hannuwansa ba. Tana faɗin, "Ina za ka? Za ka koma wajen Dada ne?" Bai lumshe mata ido ba illa kada idanuwansa kaɗai da ya alamun a'a. Nan ma ajiyar zuciya ta sake kafin ta sake shi ta kama hanyar fita. Har ta buɗe ƙofar ta sake juyowa tana kallon shi. Murmushi ta yi kafin ta girgiza kai tana faɗin, "Yanzu zan dawo. Abinci zan sako, yanzu zan dawo. Yunwa nake ji." Sai lokacin ya sauke numfashi, ficewa ce ta bashi zuwa ɓangaren Anti Rahilan ta ga ba kowa, kila sun tafi sallah ne. Kicin ta shiga, Alheri kaɗai ta iske. Ta gaishe ta ta amsa da kanta ta ɗauki plate ta zuba sakwarar da aka yi da miyar agushi. Kaɗan ta zubo domin Anisa ba ta wani cin abincin sosai. Firij ta buɗe ta ɗauki ruwa mai sanyi. Har ta fita ta dawo ta ci Alheri ta yanka mata fruit. Nan da nan ko ta ɗauko wani babban faranti ta yi yanka mata a ciki. Ta ce ta biyo ta da shi har zuwa cikin ɗakinta. Cikin ladabi Alheri ta ajiye tana gaida Bello. Daga cokan hankalin shi na kan Anisa. Gaban shi ta zauna ta fara cin abincin. Ɗagowa 10 sai sun haɗa ido. Murmushi ta yi ta nuna mai cokalin tana faɗin, "Zaka ci?" Ido ya limshe mata ya buɗe. Gyara kai ta yi bata ce komai ba sai da ta ci kusan rabin ta sha ruwa ta jawo filet ɗin furut ɗin ta fara ci. Nan ma ya saka mata ido. Ƙaramar wukar ta soka cikin yankakkiyar kankana ta miƙa mai, sai kawai ta ga ya buɗe baki. Cike da mamaki ta miƙe ta isa gaban shi ta saka mai a baki ya karɓa. Dariya ta yi kafin ta ce, "Oh, haka ne fa. Na manta kai dama abinci bai dame ka ba. Masoyin kayan lambu ne." Ta faɗa tana ɗauko farantin kayan marmarin. Gefen gadon ta zauna yanda za ta yi tsawo daidai da kansa ta dinga bashi a baki yana karɓa. Lokaci ɗaya yana kallon ƙwayar idanuwanta, ita kuma kallon da yake mata ne yake kashe mata jiki, sai take kau da kai. Kusan shi ya cinye ita tun da ya nuna yana so ta hakura ta bar mai. Yana so ya ce ita ma ta ci amma babu baki. Sai da ya koshi za ta ƙara mai kawai langaɓe kai. Sauran na bakin nashi na fitowa waje.
Murmushi ta yi kafin ta ce, "Ka ƙoshi ko?" Ido ya kaɗa mata, miƙewa ce ta ɗauki filet ɗin da ta ci abincin da na afur ɗin ta fita. Tun sai ga ta tada da tishu a hannunta, ta goge mai baki da gaban rigar tashi. Kallonsa ce tana faɗin, "Zan yi sallar isha'i, kai ma baka yi ba ko?" Bai kaure idanuwansa ba, ya dai rage musu girma yana kallonta. Bata ƙara magana ba, ta koma ta bayan shi ta tura shi zuwa cikin toilet ɗin. Ta tattare hannayen rigarta ta fara mai alwala. Ko kafin ta gama ta jika a kanta, shi ma duk ta jika mai kayan jiki. Kallonsa ce tana cewa ta ce, "Ka yi haƙuri, na jika ka. Ban iya ba ko?" Yana so ya murmushi amma kuma ya kasa. Langabe kai ta yi. Yana kallon ta, murmushi ce tana faɗin, "Yauwa, baka jawo shi ba ko? Kar ka damu, da haka zan koya na dinga maka. Tunda Maduba wata rana tafiya zai yi. In mun koma gidanmu na Kano har wanka zan dinga maka, kana so?" Ta faɗa tana kallon shi. Ƙara girman idanuwansa ya alamun mamaki. Ganin hakan ya sa ta rufe fuska tana dariya. Lokaci ɗaya take faɗin, "Ba zan kalle ka ba, rufe ido na zan dinga yi." Lumshe idon sai ya buɗe yana kallon ta. Bata ƙara magana ba, ita ma alwalan ta ɗoro ta turo shi suka fito daga toilet ɗin. Gabas ta karkata shi, ita ma ta zura hijabinta suna sau ɗaya. Ta kalle shi ta ce, "Mi sallah." Ido ya kaɗa mata kafin ta tada sallah, shi ma sallah ya fara. Har ta idar ta gama addu'o'inta ta jiyo tana kallon sa. Ta ce, "Ka idar ne kai ma?" Limshe ido ya buɗe, gabansa ta koma ta tankwashe kafa ta tagumi kawai tana kallon sa. Shi ma ita yake kallo. Idanuwanta ne suka kawo kwalla, sai saurin maida su tana faɗin, "Kowa na gaishe ka. ‘Yan gidanmu na Borno baki ɗaya, mama yana mama Falmata. Mama ta kenan," ta faɗa tana kallon sa. Kafin ta ci gaba da cewa, "Su bi kai ta ma sun ce na gaida ka, za su ƙara zuwa su duba ka. Ka gane su kuwa? Ƙawaye na Bilkisu kai ta da Salamatu ya biya," ta faɗa tana kallon sa. Rage girman idanuwansa ya taimar murmushi ta ce, "Allah sarki. Sai dai ka yi magana da ido," ta faɗa hawaye na gangaro mata. Ɓata rai yana kallon ta, wuyansa na karyewa gefe. Tana share kwalla ta turo mai baki tana faɗin, "Me kuma kake ɓata rai?" Idanuwansa ya ƙara wa girma yana kallon ta. Hawayenta ta dangalo tana faɗin, "Wannan?" Ido ya lumshe mata, murmushi ce tana faɗin, "Na goge ai, ka gani ko?" Sai lokacin ya saki ransa. Haka ta tasa shi gaba tana mai labarai kan kukan da ta sha bayan ta dawo gida ta bashi a can. Wani lokacin sai ta gaji da magana sai ta turo baki tana faɗin, "Sai magana nake ni kaɗai. Ko ka nuna ma ka ji daɗin labarin." Sai ya langwabe mata kai sai ta yi dariya tana faɗin, "Kar ka yi min kuka, mu ci gaba." Sun ɗauki tsawon lokaci tana mai hira siya Mukutar suka shigo ɗakin. Ba su sani ba, sun daɗe suna kallon su cike da tausayi. Madiba ne ya gyaran murya. Ta saurin ɗago kai tana kallon Dada. Murmushi ce tana faɗin, "Matarsa ta riƙe sa da hira." Dariya ne ina son kai da kai ganin ya ala wajen. Ya Mukuta ne ya murmushi yana faɗin, "Dare ya yi, gobe da safe sa ƙara samar duba kama shi ku tafi ku kwanta." Lafiya ta ce, "Amma ba dai a sashinsa ba ko?" Ya ce, "Nan mana Dada, na saka Malam Inu ya buɗe ɓangaren tun ɗazu." Girgiza kai da tana faɗin, "A'a, za ka wahalar da ni, za ka wahalar da mai wahala da shi. Da shi kan shi Bellon zai wahala, bene ne fa. Hawa da sauka, ka bar su zauna a nan ɓangaren." Ya Ali ya ce, "Haka ne, saboda kada a jikkata shi Bellon tunda baya jin daɗi." Jinjina kai ya Mutar yana faɗin, "Shi kenan, Maduba, Maduba, kama shi ku je ku kwanta." Cikin rarrabe ya isa bayan Bello ya fara karkato da shi. Shi ko rai ya ɓata ya kicin kicin da fuska kamar zai kuka yana kallon Anisa. Ya Mukutar ne ya lura da shi cikin mamaki ya ce, "Bello, kwanciya zai kai ka kai ka huta sai gobe ko?" Kallon sa yayi sai kuma ya karkata kai yana kallon Anisa wacce ta ware mai ido tana faɗin, "A wajena za ka kwana?" Da sauri ya lumshe ido yana kallon ta. Gabaki ɗayan suka tsaya suna kallon sa. Dada ce ta ce, "Ikon Allah, to ka ji wajen matarsa zai kwana." Ya Mukuta ne ce, "A'a Dada, Maduba ya tafi da shi ya sha, Anisa za ta iya da ɗawainiyarsa."
Da sauri Anisa ta ce, "Allah zan iya ya Mukutar." Ta faɗa kamar za ta yi kuka. Ya Mukutar zai magana, ya Ali ya ce, "Ka ƙyale shi mana Mukutar. Ko bata iya ba ya kamata ta koya. Ai Madiban zai koma shi ma bakin sana'arsa ko? Dole da ita ce za ta dinga kula da shi." Ya Mukutar ne ya jin kafin ya ce, "Haka ne, amma ba za ta iya da ɗawainiyar ɗaga shi daga kan keken nan ba." Da sauri Anisa ta ce, "In ba zan iya ba zan kira Dada ta kama mun ko da ta." Kai Dada ta gyaɗa mata, ƙwalla na taruwa a cikin idanuwanta. Ganin ya Mukutar ya shiru ne yasa Anisa ta ce, "Dan Allah ya Mukutar, ka bar shi ya kwana a nan. Ka ga fa yanda yayi kamar zai yi kuka." Ta faɗa lokaci ɗaya hawaye na wanke mata fuska. Kallon ta yana tunanin wani abu cikin ransa. Ajiyar zuciya ya kafin ya ce, "Shikenan." Daga haka ya juya zai fita yana ɗauke ƙwallon da ke zubo mishi a cikin idanuwansa. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.